من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, kuma ya ba mu ikon halartar masallatai. Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, kuma ya ba mu ikon halartar masallaci domin aiwatar da umarninsa, kuma domin nuna kwatanta abin da ya umarce mu da shi. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, addinin Musulunci addini ne na wayayyu, addini ne wayayyen addini. Dukkan wanda ka ga yana fagabniya a cikin addinin Musulunci, to lallai shi ya zaɓa wa kansa ya yi wannan. Amma addini yana da tsari, addini ne na masu hankali, kuma yana magana ne da masu hankalin. Kuma dukkan abin da addinin Musulunci ya tsara yana daidai da hankalin ɗan adam, lafiyayyen hankali, ba hankalin da ya taɓu ba. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, a komai na tsarin addini abu ne mai sauƙi, wanda a matsayinka na musulmi, duk lokacin da ka tashi yin abu, za ka yi ƙoƙarin kwatanta abin da Allah umurce ka da shi, za ka yi ƙoƙarin bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da kyakkyawan niyya, tare da kyakkyawan niyya. Idan ka yi nasara, sai ka gode wa Allah. Idan ka samu akasin haka, sai ka yi haƙuri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa al'amarin mumini yana burge shi, saboda dukkan al'amarinsa alkhairi ne a gare shi. Dukkan inda musulmi ya juya, to alkhairi ne a gare shi. Idan ya samu alkhairi, sai wa Allah godiya, sai zama alkhairi a gare shi. Idan kuma ya hadu da cikas, sai ya yi haƙuri, sai ya zama alkhairi a gare shi. Saboda haka, a matsayinmu na wayayyu a addinin Musulunci, lallai ne mu bi komanmu a kan tsari. Tsarin Musulunci shine a matsayinka na musulmi, komai za ka yi, kai Musulunci. Amma sai a cikin tafiya ka zo ka haɗu da wani abu a hanya wanda babu yadda za a yi, sai ka kauce wa musuluncin, sai ka yi abin da ba musulunci ba. To sai ka duba wacce hanya ce mafi sauƙi, sai ka bi. Shi Allah ya sani. To shi ne irin abin da muka samu, muka tsinci kanmu a ciki yanzu. Mu a matsayinmu na musulmi, so muke Ƙur'ani ya jagorance mu, dokokin Allah su jagorance mu, tsarin zaɓen shugabanninmu ya zamo tsari ne irin na musulmin da suka gabace mu. To amma sai Allah ya sa muka haɗu da wani zamani wanda aka bullo da wani abu demokaradiyya, wanda idan muka ce mu mun janye hannunmu ba za mu yi ba, to mun yi babban laifi. Sannan idan muka yi kuma, watakila za a ce, a'a, a matsayinka na musulmi ya za ka yi demokaradiyya? To kaga munanan abubuwa guda biyu suka haɗu, ko ka janye a ɗora maka wanda zai cutar da kai ya cutar da addininka, ko ka shiga a dama da kai wanda ka samu sauƙi a wani ɗaya daga cikin ɓangarorin nan. To sai zama mana tilas dole a dama da mu a harkar demokradiyya, saboda shi ne abu mafi sauƙi. Abu mafi sharri shi ne mu ce mu ba za mu yi ba, mun barwa waɗanda ba mu ba su su yi. To wannan babban sharri ne. To tunda mun zaɓi sharri mafi sauƙi shine mu shiga a dama da mu, to lallai ne kuma mu yi tunanin zaɓen wanda mu muka fi kyautata wa zaton cewa shine mafi alkhairi.
Ko da mun kuskure, Allah ya sani, amma mu a zuciyarmu mun ga cewa wannan shi ya fi dacewa, kuma mun yi ne saboda Allah, ba muna yin saboda sonsa ba, saboda son wane ba, ko saboda jam'iyyar da ya fito. Ba ruwanmu da jam'iyya, komai mu addini ne, komai namu musulunci ne. Amma tunda akwai jam'iyyu da yawa kuma sun tsaye da 'yan takarkari daban-daban, sai mu duba mu ga wanne ya fi cancanta, wanne ya fi kama da a ce mu musulmi mun zaɓe shi, sai mu zaɓe shi. Saboda haka idan mun yi haka, Allah ya san abin da muka yi, shi kuma zai ba mu mafita, zai ba mu mafita, kuma zai saka mana akan abin da muka yi. Dukkan abin da ka yi da kyakkyawan niyya, ko da ka kuskure, to Allah zai baka ladansa. Amma abin da kai da son zuciyarka, ko da ka dace, kaga baka da lada, ba ka yi ne saboda Allah ba. Saboda kayan uwa musulmi, wannan ya zama wajibi a kanmu na mu karfafi 'yan uwanmu, mu karfafi 'yan uwanmu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da ya dace. Kuma kamar yadda Imam yake maimaita mana wannan abin, tun da mun samu musulmi sun haɗu a cikin al'amarin nan, kuma ba yadda za a yi ka ce dukkan musulmi su haɗu sai abu ɗaya, saboda akwai masu ra'ayi. Wasu su bi addini bin a ra'ayinsu ya fi musu, ko kuma fahimtarsu ya saba da taka. Idan mutum fahimtarsa ta saba da taka, ya bi yamma kai ka yi arewa, to ka rabu da shi. Kai masa kyakkyawan zato, shi ma ya ma kyakkyawan zato. Saboda haka idan dukkanmu muka yi da kyakkyawan niyya, to insha Allahu Allah zai saka mana kuma za mu samu yadda muke so. Muna fata Allah ya sa, Allah ba mu ikon gabaki ɗayanmu, dukkan wanda yake da ƙuri'a a cikinmu, Allah ba shi ikon fita ya kaɗa shi. Allah ba ku fi ikon fita ku je ku kaɗa ƙuri'anku. Allah kuma sa mu zaɓi mafi alkhairi, kuma Allah ya sanya wannan al'amarin ya zama alkhairi ga musulmi da duk da musulunci baki ɗaya. Allah taimake mu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Kamar yadda aka gaya muku, demokaradiyya ga baki ɗayanta ba musulunci ba ne, amma barinta kuma sharri ne. Ka bari ka ce kai ba za ka yi ba, sharri ne. Saboda haka mafi sauƙi shine mu shiga a dama da mu, kuma mu yi ƙoƙarin ganin mun zaɓi wanda muke ganin shi ya fi dacewa. Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.